Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Ƙara lafiya.
To kamar inda nake yawan faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyauta, ya mana baiwa, ya mana alfarma, ya mana daraja, ya ba mu aminci, ya haɗa mu da Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Duk wanda Allah ya bashi ƙaunar Annabi ya tsira a duniya, ya tsira a lahira, ya samu aminci a duniya da lahira.
Gaske.
Shi yasa nake jaddada wannan kalmar. Duk wanda Annabi ya sake ya sulle masa, to ya asara a duniya, ya asara a lahira. Ba wani aiki da za ka yi wa Allah, duk tsarkin aikin ka je gun Allah, in dai ba Annabi Muhammadu, wallahi sunan aikin haba'an mansura, ƙura abu a sheƙe ta.
Sallallahu alaihi Gaske.
To yanzu gashi mun yi wa Allah godiya, wannan kasiyar na awa 500 ba dan komai ake faɗa ba, dan wala in shakartum la azidannakum.
Azidannakum.
Allah ce in na ba ku kuka gode sai in ƙara muku.
Saka da alkhairi.
Amma ga fa wala in kafartum fa la shadid, azaba ta mai tsanani ce.
Inna azabi la shadid.
To mu rahama muke so dama.
Saka da alkhairi.
To saboda haka yanzu Allah mu ne ma godiya da ka ba mu Annabi. Yanzu mun zo wajen reno. An gane? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar inda na lissafa na ce Allah ya gaya masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Alamin.
Na ce rahaman nan ta manzan Allah ta shafi kowa, kowa ta shafe shi.
Saka da alkhairi. Mun gode.
In aka ce alamina, Allah ne kawai ba alamina ba. Duk abin da ka taɓa jin sunansa da abin da baka taɓa jin sunansa ba, ka gan shi ko baka gan shi ba, ka ji labarinsa, sunansa alamina.
Mun gode.
Yanzu duk munan alami, wannan ma abin alamina ce.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To Allah sai ya ce ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga kowa da kowa. To ba Allah lissafa ma.
Saka da alkhairi.
Na ce ma Annabi Muhammadu farko rahama ne ga annabawa gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Rahama ne ga manzannin Allah gaba ɗaya.
Biyu.
Wannan rahama tasa ta shafe su.
Biyu.
An gane? Rahama ne ga mala'iku gaba ɗaya.
Uku.
Rahama ne ga manzannin mala'ikun gaba ɗaya.
Hudu.
Rahama ne tun daga kan Annabi Adam ake haihuwa ɗa da mace har izuwa yau da gobe. Kowa wannan rahama ta manzan Allah ta same shi.
Sallallahu alaihi
Ba wanda baya cikin wannan rahamas.
Mun gode.
An gane? Annabi rahama ne shi ga sama ta ɗaya da mala'ikun da suke sama ta ɗaya.
Shida.
Annabi rahama ne shi ga sama ta biyu da mala'ikun da suke sama ta biyu. Annabi rahama ne shi ga sama ta uku da mala'ikun da suke sama ta uku. Annabi rahama ne shi ga sama ta huɗu da mala'ikun da suke cikin sama ta huɗu gaba ɗayansu. Annabi rahama ne ga sama ta biyar da mala'ikun da suke cikin sama ta biyar.
Tara.
Annabi rahama ne shi ga sama ta shida da mala'ikun da suke cikin sama ta shida.
10.
Annabi rahama ne shi ga sama ta bakwai da mala'ikun duk da suke cikin sama ta bakwai.
11.
Annabi Muhammadu rahama ne shi ga lauhu, rahama ne shi ga kalabun.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
Dan shi lauhu da kalam bai zana ba sai da Annabi ya kara a jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Annabi rahama ne shi ga mustawan da mala'ikun da suke mustawan.
Allah saka da alkhairi.
Annabi rahama ne shi ga Sidratul Muntaha da mala'ikun da suke Sidratul Muntaha.
La ilaha illallah.
Annabi rahama ne shi ga hijabai gaba ɗaya da mala'ikun da suke gun hijaban.
La ilaha illallah.
Annabi rahama ne shi ga alkursiyun Allah da mala'ikun da suke alkursiyun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi rahama ne shi a gun rana da wata da taurari gaba ɗaya, ba dan shi ba da ba rahamarsu.
La ilaha illallah.
Shi rahama ne da ishafe su.
La ilaha illallah.
Annabi rahama ne shi, an gane, ga girgijen da ike sama na ruwa kenan.
La ilaha illallah.
To girgije yana fari, hannun Annabi baya fari.
Allah ƙara lafiya.
Ko ka taɓa jan hannun Annabi ya fari? In dai haka da ne izuba, to mutum 1000 sa sha.
La ilaha illallah.
Ka san ku ai ba fari.
Mun gode.
Annabi rahama ne shi, an gane, ga al'arshin Allahu da abin da ya kewaye al'arshin da dakarun mala'ikun al'arshin, su rafu-rafu, su jundullahi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gaske.
Su alkarubiyuna, su kattabawa, su arrauhaniyuna. Shi rahama ne su gaba ɗaya gare shi.
La ilaha illallah.
Ƙarshen ma'amala shi manzan Allah rahama ne ga Allah da ya bashi rahamas.
La ilaha illallah.
Ka san dalili?
La ilaha.
Da Allah ɓoye ki.
Na'am.
Sai ce zan fito, amma ba zan fito ba sai ka fara fitowa.
La ilaha illallah.
Kai zan fito da kai sai ka fito da ni.
Manzon Allah.
Shi yasa ya bai suna al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin. Wayannan sunan in zan fasa musu ku, in fasa musu, in fasa su a gaban ku, kanku yawo zai.
Annabi Muhammadu.
To sunan Allah ne sai bi annabi.
Sallallahu alaihi
Sunan abun annabi ne al-awwalu, al-akhiru, az-zahiru, al-batinu, ar-ra'ufu, ar-ra'uf, duk sunan manzo Allah ne.
Gaske. Gaske.
Kuma Allah ne ya bashi sunan Allah 70 ya ɗauka bi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi kadai yake riƙe iya wannan sunayen na Allah. In bar da shi ba wanda za a ga al-awwalu. Na ga wata kissa ma an ce duk mai suna alwalu in za a tashi wannan alifin a ce ma al'awwalu ce na am, wallahi ba zai kwana 7 ba zai mutu.
La ilaha illallah.
Inda awwala a nan mujarraba.
Allah ƙara lafiya.
Eh, a tashi alifin tafarida a rinka gaya ma shi.
Na'am.
Wallahi ba za ka kwana 7 ba, al'awwalin na gaskiya zai kashe ka.
La ilaha illallah.
An gane ai. To wannan ɗan da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kowa rahama ta same shi.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Ta shafi duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Ta shafi dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da duwatsu da ruwa na ƙasa da ƙwarikan cikin rami, duk rahaman manzan Allah ta shafe mu, ba wanda ba ta shafa ba.
La ilaha illallah. Babu.
An gane?
Na'am.
Sai aka ɗauke sai aka bai Amina.
La ilaha illallah.
To wannan ko ba a ce maka mai albarka ba, ka san mai albarka ce.
Gaske.
To wani ma ya ci arzikinta bare ita?
Gaske.
Ɗanta ne fa na cikinta. Duk duniya na faɗa ba wanda ya fi manzan Allah san mahaifiyarsa.
Babu wallahi.
Ko akwai?
Babu.
Wa ya fi Amina san manzan Allah duk duniya?
Babu.
Wa ya fi annabi san Abdullahi duk duniya?
Babu.
Wa ya fi Abdullahi san manzan Allah?
Babu. Allah ƙara maka
Mutane kawai ba ku san tafiyar manzan Allah ba.
Sallallahu
Ku ringa ɗauko magana mara kyau kuna ga iyayen manzan Allah. Saboda ba tunani da jahilci. Jahilci murakkabi. Ai shine wannan. Ya Allah ya ɗauko wannan ba kamar sa a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya ce ke za ki haife shi, riƙe mana shi wata 9, haife shi, shayar da shi mama, goya mana shi. Haba mala.
La ilaha illallah.
Mutane su rinka karatu kuma su rinka adalci. Ka ai karatu ba adalci, ai kar karatun banza ne. Mal ilmu illa amalu bihi. Ba wani ilimi duk girmansa sai kai aiki da shi.
Gaskiya ne.
Dan bul'an ba malami ba ne?
Gaskiya ne.
Ake cewa dan ba'ura bai halaka ba, in ya ka sai ga lahul mahfuz.
La ilaha illallah.
Amma ƙarshe kafir ya zama.
Wa
Ya zama dan wuta saboda mai bai aiki da ilimin ba.
La ilaha illallah.
Ba dai na yanzu ba. Su neman kuɗi suke da karatu.
Allah ƙara lafiya.
Ina gaya muku wannan magana gaskiya nake faɗa.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai kalli hula annabi ya aibace ta, to ba dan Allah ya wannan abu, dan ba karatun.
Gaskiya ne.
Ka gane? Yayi ne kawai dan me? Dan ya samu wani abu mata'i duniya. Kuma an ce qalilun kuma gurur.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Amfanin duniya kaɗan ne kuma ruɗi ne.
La ilaha illallah.
Akwai biliyoyinka duk sun bar mata'in duniya ɗin.
Na'am.
Sun tafi.
La ilaha illallah.
Ga ƙaruna. Mukullin da ake buɗe taskarsa Allah ya ce mutum 40 ne.
La ilaha illallah.
Za su ɗauko fa na dutse na darma a sa a buɗe in shiga cikin dinariya, ba a taɓa mai kuɗi a duniya kamar sa ba, har duniya ta gama ba za a yi kamar sa ba.
La ilaha illallah.
Yana ina?
Wuta.
Musa, Annabi Musa wasa ce kama shi ƙasa da shi da kuɗin nasa da ƴaƴan da matan da yaran nasa su wajen 300 duk aka yi ƙasa da su. Sai tashin zancen sai Qur'ani ɗauko kisa yake bai annabi Muhammad labari dan mu ji me ya kai a baya, to kai ma yi izina da wannan.
Gaske.
San aka yi wancan to sa in dan uwan in gemun dan uwanka ya kama da wuta, Bahaushe ya ce ka shafa naka ruwa.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, wannan annabin rahama yanzu gashi za a yi mata 8 sun shayar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na faɗa a matan nan 8 sun shayar da manzan Allah mamansu, ba su taɓa shayar da annabi nonon hagu baya sha, sai na damu kuma tsotso uku, ɗaya, biyu, uku, da ƙarfe 10 na safe sai la'asar, la'asar ƙarfe in ya sha ɗaya, biyu, uku, da dare ba shan mama.
Manzon Allah.
So biyu ike sha, safe yamma, dare wani jinjirin zai wannan ishan ya dare kaf, kuma ba a taɓa jiye kuka ba na inya.
Wallahi babu wallahi.
La ilaha illallah.
Tun da iki kalma ɗaya faɗa yana ana haihuwarsa ba mahaifa ba faya ba ruwa ba jini kamar sai ambar da amiski Allah ce a busa a ɗakin.
Manzan Sallallahu alaihi wasallam.
Yana sakkowa abin da ya yi sai ya durƙusa da hannunsa nan tafukansa irin gumi ƙasa da gwiwarsa da ƙafarsa da goshinsa.
Na'am.
Ya yi shiru, mahaifiyarsa tana kallon ƙyalli da haske.
Annabi Muhammad sallallahu La ilaha illallah.
Ya ɗago ce la ilaha illallah wa inni rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. Wai ɗan waiwaye ne abin adon tafiya kaɗan.
Gaske Allah ƙara maka.
To kaga misali sai da Amina bata taɓa ganin tumbuɗinsa ba, baya hamma baya gyatsa baya miƙa.
La ilaha illallah.
Ba a taɓa ganin gaye ɗinsa ba, ba a taɓa ganin fitsarinsa ba, duk matan nan da suka shayar da shi.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
Wannan ka ce irin kowa ne?
Ina ne mutum.
Kaga ya bambanta da kowa.
Sallallahu.
An gane ai. Kuma na gaya muku Aisha matarsa ta ce duk matan annabi wacce ta taɓa cewa ta ga tsiraicin annabi ku ce ƙarya take ko matarsa ce.
Na'am. Gaske. Na'am.
Ta ce ba mu taɓa gani, mu ba ma gani.
Gaskiya ne.
Ba ma ganin ma ina yake.
La ilaha illallah.
To yaya?
La ilaha illallah.
Wai dan a bambanta shi da kowa.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
To sha wannan Allah subhanahu wata'ala, Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, Mika'ilu tsarki ya tabbata ga Allah, Israfilu tsarki ya tabbata ga Allah, Azra'ilu tsarki ya tabbata ga Allah, Durwanu mai tsaron aljanna kenan tsarki ya tabbata ga Allah.
Gaske.
Sai Allah ya ce ku sauka ku yi shela.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Akwai wata wacce muka ware ana ce mata Halimatu Sa'adiyya binta Zu'aimin, ita muke buƙata ta shayar da shi duk duniya.
Radiyallahu anha. Radiyallahu anha. La ilaha illallah. Na'am.
Haka aka rubuta a cikin Al'anwaru wal Misbah Sulfil Afakar na Ahmad al-Bukhari.
Ƙara maka annabi.
An gane ko? Allah da kansa ya ce da su ita muka ware ita za la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa na gaya muku malam. Su wanda ba su karanci abu kaga yanzu za a tafi laliban mai shayarwa amma ita daban an ware ta.
Na'am. Na'am.
Allah ba su biyar na faɗa mala'iku.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce Jibrilu tabu can kabilar Bani Sa'ad ka sanar za su to gaba ɗaya mutanen garin amma ita muka ware.
La ilaha illallah.
Mika'ilu yi gabas a Maka sanar birni da ƙauye su fito.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Israfilu iyamma, Azra'ilu yi kudu, Mika'ilu yi arewa.
Gaske.
A sanar kowa i fito suka yi shela. Ya ku jama'ar mutanen Makka birni da ƙauye, ina 'yan Najadu, Banu Sulaimin, ina 'yan Juba, ina 'yan duk aka ta ko ina ji ake kuto za ku sha da wani ɗa mai albarka, mai daraja, maɗaukaki, mai arziki, duk wacce ta sha da ta samu arzikin duniya da lahira.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah haka aka yi wannan sanarwar.
La ilaha illallah.
Ku taho za ku shayar da shi.
Gaske.
To kuma sun san in an shayar da jinjiri kuɗi ake.
La ilaha illallah. Na'am.
To shi kuma annabi na gaya muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana wata 2 a ciki mahaifinsa ya aike shi Abuwa'a ka je ka siyo buhunan cikui, buhunan dabino da inibi da ruman.
Na'am.
Saboda kaga in matarka ta haihu za a raba a gun suna.
La ilaha.
Da ya tafi can sai rashin lafiya ta kama shi ya rasa can a can a Abuwa'a dangin mahaifinsa. Aka binne shi a can. Sai labari aka zo nan aka taru sannan aka tafi aka jana'izarsa.
Na'am.
Na gaya muku wata 2 a ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa mata fa sai da aka yi kwana 7 mata suna taruwa a Maka don shayar da jinjiri guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Aka fito kuma da jirajiran da aka haifa mata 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 maza maza aka cika tab.
La ilaha illallah.
Mata sai ga namiji ya tuwo da matarsa.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Zuwa a shayar da jirajirai sai aka tarar jirajirai sun yi kankanta ma'ana sun yi kaɗan a Maka.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
To jinjiri 50 aka samu.
La ilaha illallah.
Mata sun fi 10,000. Duk inda ka duba kasuwannin nan mata ne.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baiwa.
La ilaha illallah.
Ƙabilar Bani Sa'ad suka toƙonsu da kwarkwatarsu. Mijinta Abu Kabsha da Shema'u yatta.
Radiyallahu anhu.
An gane?
Na'am.
Suka taho. Ita jakar Halimatu Sadiya da jakin Abu Kabsha da jakin Shema'u yatta.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Wallahi da ƙyar suke tafiya.
La ilaha illallah.
Suka turo 'yan buhumin. Ka san buhumin? 'Yan akuyoyi.
Allah ƙara lafiya.
Su ne buhumin.
Na'am.
Aka taho da su an gane.
Na'am.
A kwana a tashi an riga ta zuwa an cika. Mata suka yi layi.
Na'am.
Suka zo gun Abdulmutallib. Mun ji an ce sirikarka ta haihu.
Mm.
Muna so mu shayar da ɗan. Ice to maraya ne.
Mm.
Inna haza waladun yatiman.
Mm.
Wannan yaro maraya ne, amma fa mai albarka ne.
Allah ya saka.
Maraya ne mai albarka ne mai daraja ne.
Mm.
Mu je mu ɗauke shi. Duk wacce aka je da ita sai da Amina ta ɗauko ɗan a haka.
La ilaha illallah.
In yi kalli Amina, ka gane ko?
Mm. Na'am.
Idan ya murmushi sai ta yi dariya.
La ilaha illallah. Manzan Allah.
Ta ga haƙoran sare ras farare ƙalƙal ƙalƙal.
Manzan Manzan Allah.
Wallahi in ya ɗan buɗe baki zai magana yana jinjiri ba sai ta ga wasu irin haske yana fitowa tsakanin wushiriyar bakin manzo Allah.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya haka ya kallo matan sai ya ce ya ummi, duk wa'annan fa ba mai iya sha da ni.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rasulullah.
Sai ta ce to tunda sun zo a bari su ƙara so ka yi alama.
To.
Sai ya ce to da an zo kin zo za ki ɗauke shi sai haka
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu.
ya rufe idansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce bacci ki a ƙyale shi.
La ilaha illallah. Na'am.
Ka ji hikima annabi.
La ilaha illallah.
Ita mai shayarwar ta ce bacci ke Amina a ƙyale shi ba ya tashi.
Na'am.
Sai a koma can.
Na'am.
To amma fa ta kama waje.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Duk mata sai da mata 300 suka zo dan su shayar da annabi Muhammadu. Idan nan nasa kaga tun da ya haka?
Sallallahu Mm.
Amma kuma ka san wani abu, in Amina ta kalla sai ta ga idansa biyu.
Ya Rasulullah.
Amma duk matar da ta zo sai ta ga idansa a rufe yake.
Ya Muhammadu.
Kuma Allah ya jefa musu su ce a bashi ya bacci.
La ilaha illallah.
Suka zo su wajen 300 suna layi, waccan ce ta farkon da ta fara zuwa.
Na'am. Mm.
An gane?
Na'am.
Sai Abdulmutallab ya ce kin ga aje shi. Ta ninka zane ta ɗora annabi akai. Ce ke ta farkon zo ɗauke shi.
La ilaha illallah.
Da ta zo ta yaka ta yi ta yi. Ta ce ɗauko kamar ce ke za ki ɗauke shi.
Allah ƙara lafiya.
Ba shayarwa kika zo ba?
Na'am.
Duk wacce ta zo ta shayar da annabi, in dai shayarwa za ta yi to ta ɗauke shi da kanta.
Sallallahu Mm.
Na rantse da Allah matan 300 an rasa wata mace mai iya ɗaukar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba malam, annabi alaihi salatu wassalam aka kasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Mm.
Matan nan gaba ɗaya suka fita.
Na'am.
Da suka fita sai suka rinka cewa dama maraya ne kuma ya ƙi mu mun yi rabu da shi mu ma.
La ilaha illallah.
To dama ba rabon su ba ne, ba shi ne rabon ba.
Manzon Allah. Na'am.
Mata wasu ka zo, malam mai Busiri, malam Busiri mai hamziya ice wasu matan kuma da ba su rabo suna zuwa suka ce maraya ne ba mu da buƙata kan maraya, mu mai kuɗi muke so mu ɗauka.
Na'am. La ilaha illallah.
An gane?
Mm.
To kaji sai ga Halimatu Sadiya da ayarin garin su ma haka ta faru kansu.
Na'am. Gaske. Radiyallahu. Mm.
Halimatu Sadiya ta samu Abdulmutalibi haka akan kujera a dutsen Safa.
Na'am.
Ya kashin gida haka sai aka nuna mata wancan ne kakansa, shi ya haifi baban yara Abdullahi.
Na'am.
Ta zo ta samu ta ce sanni ce yawa daga yana ta ce ni kabila Banu Sa'ad ne.
Mm.
Sai ya ce to me yake nufi?
Na'am.
Ta ce zuwa nan share ɗin nan ce to maraya ne amma ni ne a matsayin mahaifinsa.
La ilaha illallah.
Duk abin da za a yi biya ku ku shayar zan biya.
Na'am.
Sai ta ce to amma ban mallaki kaina ba. Yace kamar ya? Ta ce ina da miji, kuɗi muka fito nema, amma zan je in tambayi mijina idan ya ban izini in ɗau maraya sai in ɗauke shi.
Na'am. Na'am. Gaske.
Ta zo ta samu Abu Kabsha a zaune ta ce to ka gani ramammiya ce nan ɗina sai a ƙirga, ka sani kullum kana cewa ma me na sha nake ramewa.
Na'am. Mm.
Talauci shi ya dame mu.
Mm.
Ƙabilar Bani Sa'ad na rantse ma da Allah fari suke, duk garin ya bushe ba abinci.
La ilaha
Sarkin garin fa in aka zo ruwan duk garin rijiyarsa ce kawai mai ruwa.
La ilaha illallah.
Sai ai layi in aka baki guga ɗaya ke da mijinki da ya'yanki ya ishe ku tafi.
La ilaha illallah.
Guga ɗaya ɗaya ake ba fa tulu ɗaya, guga ɗaya.
La ilaha illallah.
Ka san ko ai talauci ya kai talauci.
Talauci ya kai talauci.
Haka za a ɗebo tsaba alkama ku sa hannu a ba ku rabi rabi kowa ya tauna isha da wancan ruwa saboda yunwar da ake ciki.
La ilaha illallah. Ya zai.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce mata to ke da muka zo neman kuɗi ya ɗauko mana maraya.
Mm. Wane mutum? Hai.
Me za mu samu ga maraya? Ta ce amma faɗan fa duk da ban je na gan shi ba na ji ana maganarsa kuma ni wani hatifi ya ce in zo maka zan shayar da ɗa mai albarka.
Na'am. Na'am. La ilaha. Na'am.
To amma in kana kyamatan maraya sai ce gaskiya gaskiya ki bar shi. Mu fa kuɗi muka zo nema. Mu ba maraya muka zo nema ba.
Na'am.
Kuɗi ka san kuɗi.
Gaske. Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Ta koma buɗe ta zauna.
Mm.
Sai wani mai shayarwa izo ina nema a shamar da ɗansa.
Mm.
Ce ke ba ya sunan? Ta ce Halima. Ai na ke kabila Bani Sa'ad. To ga ɗana ki sha mun da shi. Da ibata Mamanta a motsi ba abin shayarwa, da ta buɗe aka ci kai ba mu ɗanmu wannan an baki ma ke za ki gina kanki, kina ramammiya, talauci ya muku yawa.
La ilaha La ilaha
Mata 10 suka kama ta shawa suna kwacewa a gaban mijinta.
La ilaha illallah.
Sai ce kin gaje ki ɗauko yaron nan kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ya ga ƙofa ta rufe, ka gane ai wallahi shi ƙofa ce ta rufe bayan da zai a tarihi kenan Abu Kabsha.
Mm. Mm.
Ta zo gun Abdulmutallib ta ce to mun tattauna da mijina, ya ce in ɗauki marayan ai ba komai tunda mai albarka ne. Ya ce wa ya gaya miki mai albarka ne? Ta ce ƙwarai haka haka aka gaya mun da zan sha. Ya ce gaskiya ne, wannan ɗan mai albarka ne, wannan ɗan mai arziki ne, wannan ɗan mai rahama ne, wannan ɗan mai kuɗi ne, mai kuɗi ne.
Na'am. Na'am. Manzon Allah. Mm. Manzon Allah. Mm. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yake gaya wa Halimatu Sadiya.
Na'am.
Ta ce to aka togun Amina.
Na'am.
Amina kan a ƙara so sai wani hatifi ya ce mata ya Aminatu, wacce za ta shayar da ɗanki ta zo, ita ce Halimatu Sa'adiyya mata Abu Kabsha ya gidan Zu'aibun.
Mm. Gaske.
An sanar da ita ko?
Na'am.
Abdulmutallib ishigo ya ce ke ina kike Amina? Ta ce na'am. Ka san baba take ce ma baban mijinta ne.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ta ce gani, sai ya ce zo. Ke kina yana ya zo, sai ta ce ya sunanki? Ta ce Halima. Sai ta ce ɗaya, in ji ita Aminas dan an gaya mata.
Na'am.
Ta ce ɗaya. A wani gari? Ta ce kabila Bani Sa'ad. Ta ce biyu.
La ilaha
Ya sunan mijinki? Abu Kabsha. Ta ce uku. Ya sunan babanki? Zu'aibun. Ta ce ke ce.
La ilaha illallah.
Wallahi da ba ta ita ba.
La ilaha illallah. Na'am.
Ta ce to za ki shayar da shi, an gaya miki maraya ne? Ta ce an gaya min.
Mm.
Ni ba maraicinsa nake kallo ba, arzikinsa nake duba. Ta ce wallahi mai arziki ne.
Sallallahu alaihi Mm.
Ta ce wa rabbul ka'aba, in ji Amina.
Allah. Mm.
Ta ce na rantse da ubangijin wancan ɗaki sai kin samu arzikin da zaki mamaki.
Allah. Na'am. Gaske.
Kuma yanda kika zo ɗaukar ɗan nan za ki shayar da shi har duniya ta tashi, in an magana reno sai an saka ki a ciki.
Mm. La ilaha illallah.
Yau gashi magana Amina, ba gashi ana faɗa ba, idan ba dan annabin ta sha ba an santa ma, wai san wata Halima?
Gaskiya ne. Radiyallahu anha. Ina. Wallahi ba.
Amma da ta ɗo mai arziki yaya, ba gashi ta zama uwa ga annabi alayhi salatu wassalam.
Gashi ta gaskiya ne. Radiyallahu.
Ta zo Abu Ɗalib, an gane, wan Abdullahi kenan, sai ya zo da dirhami 1,000, dubu fa ala gaba ta malam, 500 ake bayarwa, suna ganin maraya ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai ga dirhami 1,000, ya ce ga wannan a bata ta ɗan fara riƙewa.
La ilaha illallah.
Abdulmutallib kakansa ya je ya ɗauko dirhami 5,000, ya ce ke wannan dirhami dubu.
La ilaha illallah.
Ta ce a'a, aka ce maraya ne. Ya ce to ai mai arziki ne.
La ilaha illallah.
Maraya kuma ba mai arziki ba ne? Ai mai arziki ne. Ba mun gaya miki mu ne a matsayin iyayensa ba?
Annabi Muhammadu
Na gaya miki ne dan kakki ga mahaifi bai je ba, shi sa na gaya miki wannan.
sallallahu alaihi. Na'am.
Ta ce haka ne, wannan mai arziki ne.
La ilaha.
Abu Kabsha ce a tsaya, ai can za ki tafi binsa ba, wai za ta fara sanar da shi, an gane.
Mm. Na'am.
Sai ga Sarhanatu
Na'am. La ilaha illallah.
kakar annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ta ɗau dirhami 10,000.
Na'am.
Abun fa ba ƙarami ba ne algafar ta malam.
La ilaha illallah. Na'am.
Ai in ka ɗau mai arziki, mai arziki kake zama.
Gaskiya ne.
Can ga dirhami 1,000, ga dirhami 5, ga dirhami 10,000, lissafa mun 16,000. Take a nan aka sa wani sanho fa aka naɗe Halimatu Sadiya, aka ce to gashi ki haƙuri.
La ilaha.
Ta ce a'a, to me kuma za a yi, ni har in gama reno ka ku kan komai, kun game mun komai. Sai Amina ta ce to kuma wannan arziki ne.
Manzon Allah.
Yana hannun Halimatu Sadiya da aka bashi, sai ya buɗe ido ya kalle ta haka, sai ya ce ke za ki sha da ni?
La ilaha illallah.
Ta ce au.
Annabi Muhammad.
Ta ce Amina ai magana yake. Ce ishiru da baki.
La ilaha illallah.
Eh, magana yake jinjiri algafa ta malam.
Allah ji kan yaya.
To annabi malam wasa ne?
Sallallahu. Ina.
Wallahi tun daga nan Halimatu Sadiya sai jikinta ya sanyi, hankalinta ya tashi, jinjiri ya magana.
Hmm. Na'am.
Mahaifiya ta ce ki shiru, zaki ta ganin wa'annan abubuwan, amma kake magana.
La ilaha. Na'am.
Bakin ce an zo ki an ce ki shayar da shi ba ki to.
Hmm.
To shi ne wannan.
La ilaha illallah.
Sai ta ɗauke shi haka Amina, sai ta ce ka shi kiga, sai ta shiga da shi ɗaki, ta ce to za a tafi da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina son ka. Yace ummi ni ma ina son ki.
La ilaha illallah.
Shi yasa kullum muke cewa mutane su zo su karanci annabi da iyayensa.
Hmm. Gaskiya ne.
In ba karance shi ba, ba karanci iyayensa ba, sai ka zo ka faɗa bala'i ba ka san ka faɗa bala'i ba.
Ba ƙarami ba.
Ka ji ba?
Hmm.
Tafiya da shi za a yi, ta san zai kewa ko za a ɗauke shi a gunta.
Na.
Ta shiga da shi ɗaki ka a gani saboda shi kaɗai ne ɗanta.
La ilaha illallah.
Ba shi da wa ba shi da gani.
Gaske.
Manzon Allah.
An gane da kansa kuma aka ce ba wani.
Nan Muhammadu.
Ta shiga da shi ɗaki irin alkunyan nan ka kowa ya gani.
Na'am.
Ta ce za a tafi da kai zan yi kewa ka ina son ka, ya ce ummi ni ma ina son ki.
La ilaha illallah.
Ta gare.
Magana ta gane.
To za ka dawo? Ce zan dawo ummi. Ai dole ma in dawo ko sun ki sai na dawo da kaina zan to. Sai ta ce ka bari ba su da kai kar su neme ka hankalin ka su tashi.
Na'am.
Sai mata haka da hannu.
Mm.
Ta miƙo ma hannu haka suka gaisa. Sai haka.
Mm.
Ita ma ta haka.
Ya Rasulallah.
Ta shafa gashin kansa. Ya shafa gashin kanta.
Manzon Allah.
Ya rungumi jiki, ta rungumi jikinsa.
Manzon Allah.
Sai ta rinka ganin hoton jikinta a fuskar Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam mahaifiyarsa ce fa.
La ilaha
Duk duniya na ce wallahi ba wannan ifi Amina san Annabi.
Babu wallahi.
Ɗanta ne fa na cikinta ba.
Babu gaskiya ne.
Mutane ne suke ganin wai wai kaza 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 da sauri. Ya za ta haifi ɗanta? Algafar ta malam kai mata karambani akai.
La ilaha illallah.
Eh?
Wane mutum?
Ai ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Ka ji bayan da suka yi fa.
Mm.
Sai ta ce to mu je in kai ka.
Mm.
Sai ce to mu je. Sai ta ajiye shi haka za ta ɗaura zani sai ya miƙe tsaye.
Sallallahu alaihi.
Sai ya riƙe hannunta. Hannunta bai riƙe fa.
Na'am.
To wani ɗauke ka sai ce a mu je.
La ilaha illallah.
No Muhammadu.
Sai ta ce ai saboda mutane.
Manzon Allah sallallahu
Ka gane saboda mutane kar su gani.
Na'am.
Ita kuma sai da Halimatu Sadiya tana waje tana jira a kama ta ɗa.
Manzon Allah.
Kawai sai ta leko sai ta ga annaba tsaye mahaifiyarsa ya riƙe hannunta.
La ilaha illallah.
Sai ta ce da Abdulmutallib to ai wannan yaron to yaro ne kuma aka ce yaro ne.
Na Muhammadu.
Yaro ne amma babba ne.
Gaske. Babban babban.
Yaro ne amma babba.
Na'am.
Gaske.
Abin da ba kya zato yana da shi yana da shi.
Na'am. Na'am.
Da ilimi aka haife shi.
Manzon Allah. La ilaha illallah.
Da wayo aka haife shi, da hankali aka haife shi.
Manzon Allah. Manzon
Kowa sai ya girma ike neman wannan. Amma shi haka Allah ya tsaro shi.
Sallallahu alaihi.
Na'am.
To da Allah yaya?
Mm.
Za a kamo shi?
Ina.
Kawai sai mahaifiyarsa ta sa hannu aka ta ɗauke shi da rigar gashi jikin sai ta rungume.
Na'am.
Halimatu sai ta shigo. Ta ce to zan dai tafi da shi amma ni na ga ai kamar ya ɗan yi wayo.
La ilaha illallah.
Dama ta gaya Abdulmutallib ta ce yaro ne kuwa ice yaro ne amma babba ne.
Na'am. Na gaske mako.
An gane ai.
Na'am.
Ta rungume shi ta tafi da annabi. Farkon karamar da ya fare Halimatu Sa'adiyya.
Na'am.
Na rantse da Allah ai na gaya muku.
Na'am.
Nan ɗinta sai ka ƙirga.
Mm.
A bushe ike, nonanta ya lakafe.
Mm.
Babu.
Na'am. La ilaha illallah.
Jakarta ta bushe ta karbashe kowa sai da izo. Duk mutanen kabilar Bani Sa'ad sun abin da za su yi sun yi kasuwanci wasu sun karɓi yara sun tafi.
La ilaha illallah. Na'am.
Sun fi awa 4 da tafiya.
La ilaha illallah.
Mm.
In sun yi hango garin sai Allah ya ce Jibril a ɗan da su baya.
La ilaha illallah.
Sai fa ta fara shiga garin sannan su shiga.
Na Muhammadu.
Za ta ɗau annabi Muhammadu su riga ta shiga garin Allah ce bai yarda da wannan ba.
Sallallahu
Tafiyar dawakan da raƙuman da jakunan Allah ce su da baya.
Na'am. La ilaha illallah.
Ita kuma ga ta a maka fa.
Ga na gaba.
Kuma ba a fara tafiya ba su kuma sun awa 4 da tafiya.
Ga
La ilaha.
Amma Allah ce sai ta riga su zuwa ai shi jagora ne.
na gaba. Ga na gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. Na rantsi da Allah haka akai.
Na'am.
Manzon Allah.
Saboda haka farkon karama ta rungumo annabi haka duk ana kallanta ta fito da shi.
Na'am. Na'am. Ya Rasulallah.
An ce a kun ga ita ta samu ta ɗauke shi.
La ilaha illallah.
Ke ya buɗe ido ta ce ya buɗe ido.
La ilaha illallah.
Sai wani ɗan kututture sai ta gabza tuntuɓe da shi.
Na'am. Na'am.
Ta tafi gab gab za ta faɗi Allah ce Jibril to.
La ilaha illallah.
Kana lafiya.
Muna sane muka yi wannan ka taɓa ta a zare ramata a zare shekarunta a mayan mana ita 'yar shekara 18 a cika ta da mama kamar mata aljanna ta sha mana da habibi rasulullahi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji bayan da karatu yake algafa ta mala ta tafi kawai Allah sai ya ce Jibril ɗaga ta aka ɗaga ta a wannan ɗagawar aka canja ta.
La ilaha illallah.
Jakarta Allah ce Jibril a taɓa jakas ta digirgir kamar alfadara ta ƙoshi ta bulbul jakan nan
La ilaha illallah. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah.
La ilaha illallah.
kawai sai ta ganta akan jaka ga sanhon kuɗi ga annabi Muhammadu a gaba
Na'am. La ilaha
Sallallahu alaihi
kaga haka haka yi a
Gora.
Sallallahu alaihi wasallam.
gaban haka eh me kwai ai iri haka ina da kawai sai i balas a gaban nan kafa jinjiri ba
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
har iya buɗe kafa ɗaya nan ɗaya nan ɗaya gashi akan jakas kawai jaka ba ta fara tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Kabsha yana can wajen maka dama shi a nan ya zauna shi da 'ya'yansa da wancan dawakan an musu dariya ke masa su ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Kawai da aka je kusa da su sai annabi ce da Halimatu Sadiya kawo ƴan ƙwarya.
La ilaha illallah.
Ta ce Abu Kabsha akwai ƙwarya nan ce eh kawo. Mene ce kawo ba komai kawo.
Annabi sai haka da hannunsa.
Sallallahu alaihi
Sai ta ga wani abu kamar nono ina tasowa.
Annabi Muhammad.
Sai ta ce ba shi ya sha, ya shayar da dabbobin kuma ya shayar da waccan yarinya Shema'u kenan.
Na'am.
Ai da ya sha sai ya ji kamar ana hura shi ya famfam.
Manzon Allah.
Wallahi dabbobin nan suka koshi bulbul. Ita waccan ta koshi bulbul ice wai Halimatu wai ke ce ne?
La ilaha illallah.
Ta ce a Abu Kabsha kai ne ne?
La ilaha illallah.
To sun ga mai arziki, sun ga mai arziki Allah gafarta mala. Na rantse ma da Allah da aka fara tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jakan nan zar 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 kawai janyo tafiyar take. Wayancan mutanen baya kawai su cewa.
Kara maka annabi.
Ka ji ba Allah gafarta mala. Ga annabi a gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan ka ce mai sai ƙurarta ake gani sai ake ce ah Halimatu wannan wace irin jaka ce haka?
La ilaha illallah.
Mun riga ki tafiya wajen awa 4 ga kin da mu.
La ilaha La ilaha illallah.
Ko magana ta musu? Kawai tafiya ake, tafiya ake duk sai da aka mai da su baya gaba ɗaya.
Manzon Allah.
Abu Kabsha shi kuma ina bayanta. Ga dawakan nan kan kalli taurin kan tinkiya. In ta nan sai ka kaɗo ta.
Allah ƙara wa annabi.
Amma Allah da annabi fice sai ya ce ki ce su biyo baya. Abu Kabsha ku biyo bayan mu. Tun tana tsoron annabi sai aka cire tsoron.
La ilaha illallah.
Sai ta fahimci kawai rahama ta haɗu da ita.
Manzon Allah.
Da suka biyo bayanta dawakan fa da jakansa, jakinsa kawai yana tana gaba, jakin yana bi, Shema'u tana bi, akwai tinkiyoyi suna bi, ko ɗaya bata ratse ba.
Sallallahu alaihi.
To sun ci sun koshi ba dama a ga ciyawa ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me za ki ci?
Manzon Allah. Sallallahu.
Kankace me suka ɗau hanya.
Na'am.
Sai da suka je wasu Yahudawa na Najarana da suka kama waje a wajen.
Na'am.
Aka zo za a gilma. Sai shaidan ya zo, ya ku Yahudawan Najarana kuna ina ku fito? Wancan na gaban jakin can idan kuka bari ya tsallake wannan kware to lamarinku ya lalace.
Manzon Allah.
Wancan shine annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan shine hatta ki safaki lil mushrikina.
Annabi Muhammad.
Wannan shi zai kace kace da addininku.
Annabi Muhammad sallallahu
Wannan shi zai dasa la ilaha illallah kuma ta dasu inda wa'ancan na baya suka yi to wannan ba haka zai ba.
Muhammad sallallahu. La ilaha illallah.
Wannan in tasa ta rinka mamaye gari sai ta ci ko ina.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kaji fa shaidan ba suka fito gaba ɗaya.
Na'am.
Da suka fito sai suka tsara hanya su fi su 40. Suka ɗau kwari da baka da kibiya suka tara hanyar.
Na'am.
Halimatu Sadi hankalinta ya tashi.
Na'am.
Za ta ɗauke shi ta sa shi a baya ta goya shi sai mata kai ce ƙyale ni ba komai.
La ilaha illallah.
Ice ki yi haƙuri, ni ne garkuwar tafiyas.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Annabi Muhammadu ka san garkuwa tsari, ni ne tsarin tafiyar.
Na'am.
Jinjiri yana wannan magana sai Allah gafarta mala.
Rasulullah.
Ai dan a nuna duniya fa shi fa ba jinjiri ne fa irin jirajirai ba.
Wane mutum?
Shi daban ne Allah ya kirkiri irinsa.
Annabi Muhammad.
Dan ma a bashi ya jinjirin ne kaza da sai Allah ce fito abu girman ka kawai.
Allah ƙara lafiya.
Eh to dan a ce ga gidansu ga iyayensa, ka san shari'a haka take.
Na'am.
Eh shari'a kenan.
Manzon Allah.
Ta bi abu a ɗaya bayan ɗaya. To wannan ta sa suka zo suka auno ta. Ta ce ai kai nake ji, ice a'a ba abin da ya same mu, ina tare da ubangijin Ka'aba kuma ina tare da ni kuma yana bani tsaro kuma ya tsare ni kuma na tsaro.
Gaske. Allah. Allah.
Ka san annabi ko iya magana. Eh to ka ji ba suka cillo kibiyan nan guda 40.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Yahuda sun kai su 100 sun danno a guje, shedan ya je musu shela.
Na'am.
100 ga 40 nawa kenan?
140.
140. Kibiyan nan da ta to a guje guda 40 ta tunkaro fuskar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah da ta yi sama ta yi ƙasa sai ta rinka cewa tana assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah. Suka kewaye cak cak suka cake gaban annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Halimatu Sadiya ta shige su. Yahudancin su 100 sai ga su nan sun to a guje. An gane. Me suka yi a wannan lokacin? Wa'annan Yahudawan an gane da suka to su 100 ɗin nan an gane ai.
Na'am.
Ga wa'ancan guda 40 sai Allah ya ce Jibrilu ɗauki girgijiya ta wuta ka ƙone min su gaba ɗaya su zama toka su zama Ramadan.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
Ramadan toka kenan.
Na'am.
Haka i kawo a cikin al'anwaru.
Na'am.
Ina faɗa ne dan ɗalibi ije duba.
Na'am.
Idan baka gani ba ka zo ka ce ubalaya ka ce kaza ban gani ba.
Allah ƙara maka annabi.
Ko ƙarya kai ne.
Allah ƙara maka annabi.
Sai in ce a'a na gani ka littafin ni in nuna ma. Na rantse da Allah toka suka koma. Allah sa ya ce ƙone mun su za su taɓa rahamata.
Mm.
Habibi Jibril ina zuwa da girgijiya da ibuɗe ta fau sai ya jefe su da ita, suka kama da wuta gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halima haka kawai ta yi sai ta ga duk toka, duk sun mutu su 140.
La ilaha illallah. Wane mutum?
To wa zai taɓa annabi yanzu Allah ya ƙyale shi?
Wallahi babu.
A muke cewa duk wanda i ganganci taɓa annabi, an gane, Allahu ba zai ƙyale shi ba.
Ba zai ƙyale shi ba.
Allah ba zai ƙyale shi ba.
Gaskiya ne.
Zai fito da rahamarsa da albarkarsa, darajarsa da amincinsa. Ka taɓa wannan abun ka sha, a'a ba za ka sha ba.
Sallallahu alaihi. Wallahi wane mutum kawai.
Halimatu Sadiya, an gane, ta tunkari ƙabila Bani Sa'ad, akwai sarki a garin.
Na'am. La ilaha illallah. Gaske.
Wallahi tana tsallakawa iyakar garin, tana hawa garin, sai ta ji ruwa ya balle a sama.
La ilaha. La ilaha illallah. Allah ƙara maka lafiya.
Sai ruwa yab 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 yab, ruwa bai taɓa ta ba, bai taɓa bare shi ɗan, bai taɓa jakarta ba, bai taɓa Abu Kausha ba, bai taɓa jakinsa ba, bai taɓa Shema'u ba, bai taɓa jakarta ba, bai taɓa tunkiyoyin Halimatu Sa'adiyya ba.
Ya Rasulallah. Sallallahu alaihi. Na'am. Mm. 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 Gaske. Gaske. Ya Rasulallah.
Tana shiga gari ko ina sai ga ruwa fa.
La ilaha illallah.
Ruwan kuma sai ya zama girgije a saman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ta shigo gari daga nesa dab da magariba sai suka ga wata satellite ta haska garin gaba ɗaya.
Ya Rasulallah.
Sarkin ya fito ci a wannan wani irin abu ne ba mu taɓa ganin sa ba.
Manzon Allah.
Sarki da kansa ya fito jama'a, sai ga Halimatu Sadiya da ɗa a gabanta.
La ilaha.
Sai aka ga wannan hasken yana tafiya yana tafiya je kan ɗan.
La ilaha illallah.
In ya buɗe ido sai ɗau sai haskaka garin. Da ya linshe sai ya ɗan rage hasken.
Sallallahu sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
In ya buɗe sai haskaka garin. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sarkin sai ya ce to ta sauka a gidan, sai ta ce ga gidana.
La ilaha illallah.
Zai mata wayo.
Na'am.
Ta ce ai ga gidana. Da aka shiga da annabi gidan, na rantse ma da zatin Allah duk bishiyar da take garin sai da ta zama koriya.
Sallallahu La ilaha illallah.
Duk shukar da ta ƙone sai da ta dawo ta nuna a lokacin fa, ba wai a ce an yi ruwa sai ta kwana a lokacin.
Na'am. Mm.
Sai ni'ima ta samu garin, rahama ta samu garin, ‘ya'yan itatuwa ɓula-ɓula.
Mm.
An gane, a'a mutane dandanan kankace mai washe gari an cika ƙofar gidan Abu Kausha.
Na'am. La ilaha illallah.
Sarkin ya zo ya ce to wai me yake faruwa ne? Sai aka ce wani ɗa ne aka haife shi a Maka mai albarka, mai aminci, kuma shigo sa garin nan ga abin da Allah ya ga ruwa nan shimfiɗe ɗaya ya kai wannan abin guda biyar.
Manzon Allah. Manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu.
Wannan rufin ya yi dam a saman kan ɗakin Halimatu Sa'adiyya.
Mm.
Ruwan fa da aka yi tun daga can ike zuba, sai Allah ya sa aka tare shi girgije dan duniyar garin ta zo ta kallo.
La ilaha illallah.
Ga rahama, albarka, aminci ta sauka a garin.
Annabi Muhammad
A rantse da Allah garin gaba ɗaya sai zan ba talaka.
sallallahu alaihi wasallam.
Mai arziki ya zo musu.
Annabi Muhammad.
Halimatu Sadiya sai ta kai kowa ɗiba iki, kowa ɗiba iki, ba fa iya gidanta ba, a'a duk garin duk wanda yake da bishiya a gidansa ma a nan zai ci abinci.
Na'am. La ilaha illallah.
Masu alkama ta bushe ta nuna sai dai a ɗiba, ta nuna ta bushe.
Gaske.
An gane, duk inda ka taka ruwa lutsu ko ina sai ruwa rinka taruwa, sai an je gidan sarki a sha ruwa, ko ina sai ga ruwa ya samu. Da ka kwarza na ƙasa sai ruwa bul sai ya fito.
La ilaha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ga Annabi Muhammad. To wannan rahama in bata same ka ba kai asara ba.
Duniya da lahira.
To kullum haka muke cewa in ka bari rahama annabi ta sille maka, to subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sallallahu alaihi wa inna ilaihi raji'un. Allah ƙara maka annabi.
To bala'i ya same ka in baka da annabi.
Gaskiya ne.
An gane, ka duba fa wannan fa abun fa.
Wallahi. Ya Rasulullah.
Sai ni'ima ta samu garin, rahama ta samu garin, albarka ta samu garin, daraja ta samu garin, ko ina kuma to ƙauyukan garuruwan sai aka rinka zuwa garin ana safara.
Na'am. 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 La ilaha. Na'am.
Ba sai gari ya zama kuma nan ne garin cin dandanan sai sarkin ce abin da zami a ware can a yi kasuwa.
Na'am. Ya
To da a bushe garin yake, wallahi kan kace mai sai ga kasuwa ta tashi a garin.
Mm.
Kasuwa fa ko ina da ko ina nan za a ji, alkama ake nema nan za a zo, inibi ake zuwa gashi ya fito, ruman ake zuwa, komai dabino, dabinon fa busassun garin bula bula, sai dai ka yaka kawai ka ciro ka zuba ka kai kasuwa.
Na'am.
Kowa iza ma ya samu wadata a cikin garin saboda mai arziki ya zo garin.
Manzon Allah.
Mai ba da wadata Annabi Muhammadu ya zo ga ai in ka ce annabi ba zai baka abu ba, la ilaha illallah, to waya zai baka abu?
Sallallahu alaihi. Wallahi babu wallahi.
Babu ya baka abu.
Ba mai baka.
Ya riga ya faɗa inna Allah huwa muɗi wa ana qasimu.
Sallallahu. Manzon Allah.
Allah ne zai ban dinni zan raba muku. To idan annabi bai raba ya baka ba, ka ce ka je gun Allah ka ce ni kai zaka bani, sai Allah ya ce ashe dama kana cikin mahaukata wanda muka ware ka.
La ilaha illallah. Na gaske. Na kan gaba.
Wallahi shi zai baka annabin.
Gaskiya ne. Sallallahu.
Kuma ko mutanen da suke magana ai na faɗa, in kana takama da Qur'ani Akan harshen annabi ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne?
Na'am.
In hadisi ne shine hadisin.
Manzon Allah.
To ya za ka yi?
Ya Rasulullah.
In malami kake takama kai malami ne, to shi malamin da bai da malami ne a duniya, a sama ko a ƙasa.
Annabi Muhammad.
Sai Allahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah ya ce duk maka ka ai malam.
Na'am.
Ga malam.
Annabi Muhammad.
Wallahi malam, maka kaf ba a samu malami ba.
Sallallahu. Manzon Allah.
Maka Allah ya ce ko annabi ka a haifa a maka mun hana.
La ilaha illallah.
Wallahi ba a haifa annabi, duk annaban Allah ba dan baka.
Na'am.
Ka san ni faɗa nake yi.
Gaskiya ne.
Yace ga annabi, wani annabi za a haifa maka?
Ka faɗa ka ƙara.
Yace kuma kada ma wani annabi ije maka ya musu wa'azi. Mai wa'azin duniya zai zo garin.
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta ƙare ba, ba a taɓa turo wani annabi ya zo maka ya musu wa'azi ba.
Na'am.
Sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ka ji fa ga wata albarka ta zo musu. Aka buɗe kasuwa a cikin garin.
Na'am.
Ka ji wannan magana fa. Ko ina da ko ina nan ake zuwa, abu fa ya taru ya taru ya taru ya taru, ko ina da ko ina aka samu albarka, aka samu daraja. To Halimatu Sadiya ta ce
Radiyallahu anha.
irin darajoji da karamomi da ta gani ga annabi.
Sallallahu alaihi
Ta ce wallahi karamarsa baya baccin dare.
wasallam.
Ice duk inda na kai da ritsa shi da bacci sai in ta ga ya zauna kawai haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A zaune ba?
Na'am.
Ta ce ni ban koya masa zama ba. In na ce Shema'u ɗauko mun ƙoƙon nan, sai ya tashi ɗaf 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 ɗaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara maka
Ya je ya ɗauko ƙoƙon ya kaya aje mu sai ya koma ya zauna.
La ilaha
Sai na ce mata kai da tafiyar ba ka rinka yi.
Ya Rasulullah.
Kana tafiyar ka ina zama?
La ilaha illallah.
Ba a taɓa koya masa zama ba iyawaye. Ba a taɓa koya masa tafiya ba iyawaye.
Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Kuma idan yana tafiya ya fi babban matashi gogagge mai iya tafiya ɗan shekara 20.
Manzon Allah.
Tam tafiyarsa take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma tun yana wannan lokacin ba a taɓa ganin ya taka ƙafarsa sawunsa ya fito a ƙasa ba.
Sallallahu.
Yaya? An samu daraja ko ba a samu ba?
Ta gaske ma.
To annabi ne kawai Allah ya ma wannan mazayas.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Tun da Halimatu Sadiya take, ta ce ya zauna a guna ban taɓa gani, an gane, ya fi tsari a zanen goyona ba.
Na'am.
Bai taɓa gayiɗi ba. Ta ce ni mamakin da nake baya hamma baya gyatsa. An gane? Ta ce kawai na ga ya iya tafiya. An gane?
Na'am.
Ta ce kuma sannan bayan haka ta ce abu na gaba.
Na'am.
Ta ce akwai tulu.
Na'am.
Akwai wata wato bayan ɗakinta akwai dabbobi 'yan ƙananan akuyoyi da tinkiyoyi.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce ke Shema'u ɗauko ki zo ki ba su ruwa.
Na'am.
Sai ta ga annabi Muhammadu yana fa jinjirin.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya ɗau tulu da hannu ɗaya.
La ilaha illallah.
In ya je ga rijiyas sai ya danna sai ya cika sai ya ɗago shi haka.
La ilaha illallah.
Idan ya zo yana zuba a wannan kwanan, kwanukan bakwai ne.
Na'am.
In yana zuba a wannan sai ga wancan ma ya ɗauka.
La ilaha illallah.
Yana cika wannan duk sun cika.
Manzon Allah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Annabin baiwa, annabin rahama. To dan Allah dan annabi wannan annabi an gaba ta bala. Ai tila dole ka so shi.
Na'am.
Tila dole ka riƙe shi.
Gaske.
Idan ka riƙe shi, riƙe shi shine afuwa shine rahama.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ran nan Halimatu Sadiya sai mutane suka zo gidanta.
Radiyallahu anha.
Ka san ita sai da ta kai duk talaucin nan nata ta zama mai arziki, a gidanta ake karɓar bashi.
La ilaha illallah.
In ana yin bashi a ce ku tafi gun Halimatu Sadiya.
Radiyallahu anha.
Alkamomi sun fara karewa.
Na'am.
Sai an kuma shuka. To amma gidanta da akwai.
Na'am.
Da ka je sai ta baka, in ta baka yaushe za ka kawo sai ka ce jibi, ta ce a'a wata ɗaya dai ka kawo.
La ilaha illallah.
Ai ƙwara ka ɗan nesa ta.
Manzon Allah.
Sai wata ɗaya yayi in kana raɓa-raɓa kuɗin ba su cika ba, idan ka zo a laɓa sai ta ce shigo mana. Sai annabi ce mata karɓi ki ƙara kuma ki ce kin ban na da.
Manzon Allah.
Abin da yake gunki ba zai ƙare ba mutuƙar ina gidan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bata samu albarka ba.
Ta samu.
Ita gani take aikace, amaliyan take ganin abun.
Na'am.
Komai ta gani kawai faruwa yake.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
Sai da annabi alaihi salatu wasalam ta ga wani lokaci Abu Kabsha ya zo zai niƙa alkama a gidan.
Na'am.
Ka san irin ina irin dutsen niƙan nan da shi suke amfani.
Na'am. Na'am.
Sai ya ɗauko dutsen niƙan sai ya ajiye alkama haka. Ya ɗebo ya zuba sai ya tafi ya ɗauko ɗan. Ya ɗauko ɗan ya ajiye sai ya tafi ya ɗauko faifan da za a zuba niƙaƙƙiyar.
Na'am.
Kawai annabi sai ya to. Sai ya ce ba an taya ku.
Sallallahu.
Sai Halima ta ce a'a kar kai aiki, mu ba ma so kai aiki, ba ma son aikinka. Ya tattaro waccan alkamar saura ta cikin Daren nan izuba ta telodi akan wannan dutsen, ɗaya bata faɗi ƙasa ba.
Na'am. Dutsen. La ilaha illallah.
Sai ga Abu Kabsha ya ce a'a.
Manzon Allah.
Ice to kai za ka yi niƙa da kanka. Ice to kuma ta yi yawa a kai. Sai ce ba ta yi ba, tsaya gani. Da ya haka yi ɓarza sau ɗaya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Na rantse da Allah ba kwaɗe wacce bata nuku ba.
Sallallahu alaihi
Gaba ɗaya bulus ta yi.
Nan Muhammadu.
Sai a koma.
La ƙara maka annabi.
Aka zuba a kai. Halimatu Sadiya ta ɗiba ta ɗauke shi ta rungume ta ce ka daina irin wannan aiki.
Bai tausa alaika.
Yace ai dan in sauƙaƙa muku aiki.
Ya Rasulullah.
Ni idan ina nan ba a matsala.
Ya Rasulullah.
In ina nan ba a wahala. Ta ce gaskiya ne wannan. Kana zuwa garin nan matsala da wahala ta ɗauke mana.
Manzon Allah.
To yanzu dan Allah wannan Allah ya bashi wannan darajas. Allah ya bashi wannan albarkas. Idan baka neme ta ba ai an yi asara.
Duniya da lahira.
An gane?
Na'am.
To Halimatu Sadiya rannan sai ta haɗa yaranta da yaran makota da 'ya'yanta. Dama ana zuwa kiwo, ganin annabi ya zo sai aka hana su kiwon. Na'am. Ya isa.
Kan minti 5 za a ƙara ta wani abu kawai sai minti 50 kawai shi ke.
Na'am. Eh.
Saboda nan wata gaba ce.
Gaba ce, eh gaskiya. Ka a shiga ko?
Ka a shiga.
An gane ko?
Na'am.
To ƙarshen mu'amala annabi Muhammadu alayhi salam, kamar inda aka sani.
Sallallahu alaihi
Shi annabi Allah ne i bashi wata irin daraja, i masa wata irin albarka.
Sallallahu. Na'am.
Na gaya muku wata kissa ba in sake gaya muku ita ta annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
a Maka ne, yana Maka a zaune.
Na'am.
An gane, a lokacin shekararsa 45.
Manzon Allah.
Kaga ya samu annabta shekara 5 da wata 3 kenan.
Na'am.
An gane? Abu Jahal ibn Hisham, Utbatu dan Rabi'a, Umayyatu dan Halfin, Walid ibn Mugira, sun huɗu kenan.
Na'am.
Sai suka taho da wani mutum ana ci kasan akwai Ibn Rukana, akwai Abu Rukana, guda biyu akai. Ɗaya ɗan Maka ne.
Na'am.
Akwai kuma sahabin Annabi Muhammadu na Madina Abu Rukana, wannan a kansa ma aka samu a duniya a zamanin Annabi a saki mace so uku a dada ita akan Abu Rukana ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To akwai ɗayan na Maka shi kuma. Sa Abu Jahal dama ɗan kokowa ne, ɗan damba ne. Kawai sai gashi na Makan kenan. Wancan zan yi bayaninsa, ya fi awa 2 bayaninsa. Na Busura.
Na'am.
Wannan shi ɗan Maka ne.
Na'am.
An gane? Kawai su Abu Jahal sai ga Abu Rukana. Suka ce, ah, Abu Rukana zo mana. Sai aka ajiye dutse. Ina zuwa dai haka da fas sai da ki dutsen sai tarwatsa shi. Dama an ce sihiri yake.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai aka ce ya ɗan Abdullahi, in dai ka kada wannan, duk mutumin da yake maka Abu Jahal ce za mu yi imani. Sai ce to me ya kayawa? Ce ka ko ka da kai ko ka da shi ko ka dambace ya dambace ka. Sai annabi ya ce to kai za a yi? Sai ya ce a in dai ka da mu yi mana, amma fa sai dai a samu shaidu.
Na'am.
In na ɗaga sama da ka nake ajiyewa. Ka gane? Ka san wai a samu shaidu kai ika da annabi a samu matsala. Ana cikin haka sai ga sayyidina Abbas. Amman annabi ne, wan baban manzo Allah ne. An gane? To sai ga sai ce me ake yi? Sai aka ce ai kaji kaji. Ya ce a ba za ka yi kokowa ba, ba za ka yi da mu shige mu tafi. Sai Abu Jahal ce a ka hana musulunta kenan, ashe addinin ba gaskiya ba ne. Sai annabi dawo sai ce an mi tsaya, addinin Allah gaskiya ne. Sai ce kai Abu Rukana ya za a yi? Sai ce a to kai amminsa ne ko ito ka yadda a yi? Annabi ce ne ka yadda? Ce to na yadda.
La ilaha illallah.
Ai tun yanzu ka faɗa na san kai ne mai nasara dan baka ƙarya.
Na'am ya Rasulullah.
Haka ya faɗa masa. An gane?
Na'am.
To ba shikenan ba, Abu Rukana sai zo gun annabi. Abu Jahal ce ka gane ko damgarsa za ka yi, ka ga yaro ne. Kai kuma ka daɗe kai ne, shi bai taɓa yin kokowa ba a rayuwarsa. Kawai shi Abu Rukana annabi na tsiba sai ya kwakwashe shi ba. Ya kwakwashe annabi haka yayi. Yayi wai ya daga annabi.
Wane mutum? Wane mutum?
Ya kasa.
Ne halitta.
A'a, Jibrilu ga sha tsaye. Zai taɓa shi, Allah ce ƙyale shi Jibrilu. Ba mu ƙirƙiri wani abu a duniya mai ƙarfinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyale su da shi.
Na Muhammad.
Da ya kasa sai annabi ya cafe shi haka da hannu ɗaya. Sai ɗaga ya sama haka. Kaga haka? Haka ya kama fata cikinsa ya ɗaga ina wutsul wutsul yana wutsul wutsul. Abu Jahal ce ka ajiye shi bai shirya ba ai. Wai bai shirya ba. Ka ji mutumin da irin kuma
Manzon Allah.
Ka san annabi.
Sallallahu Manzon Allah.
In kai shari baya shari. Sai ya ajiye shi a hankali tutu na ajiye shi ya shirya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Zuwa aka yi fa a kada shi.
Sai Abaja ya ce to kai Abu Rukana ya ce kai ba zan kuma kokowa da wannan ba.
La ilaha illallah.
Ya ce a'a ai shan mata kai ce a'a ni na shammace shi.
Allah ƙara
Gaskiya na shamma ni ba zan kuma kokowa da shi ba. Sai Abaja kawai sai ya ɗebo dinariyoyi. Sai ce baka da hankali wannan zan baka. Kama shi da kokowa kawai sai kuma kwakwasa annabi.
La ilaha illallah.
Annabi ya kuma danƙasa ya ɗaga ya sama.
La ilaha illallah.
Jarumin jarumai.
Kawai sai ya Jibril ce Allah ya ci fa kaka aje shi a hankali.
La ilaha illallah.
Kaɗan yi madai ko dai kana tausayinsa dai. Eh, kaɗan safara shi kaɗan. Kawai sai annabi ɗan haka ɗan ka saki abu sai fuf a ƙasa.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Ya ta mutsu mutsu a nan. Ya ta mutsu mutsu a nan. Annabi sarkin tausayi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Yana shure shure yana kwanansa 3 a duniya ya mutu.
La ilaha illallah.
Abuja da ije gaya danginsa waya kashe muku mutum. Kai fa ka ce fa sai da shaidu fa an kashe mutum fa ba komai fa. Kana tunanin zai yi annabi haka.
La ilaha
Shi kuma annabi ba a gaba da gaba da shi.
Wane mutum?
Ai shi gaba da gaba da annabi laifin ne iza qabaltu.
Iske.
Zaki ne in kun yi gaba da gaba da shi.
Na Muhammad.
Yanzu kamar kana tafiya a daji kawai zaki iduro ya ma haka. Da Allah zaka ji gaban ka.
Ya.
Ai zaka ji pat pat pat. Ka san ka mutu ko?
Ƙara lafiya.
Wallahi.
Wallahi in kai sallama da annabi in yi fito haka ƙirjin mutum yake. Saboda kamala da baha'a da jamala ta ƙirjin annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu.
To kun ji dalili.
Mun gode shi.
To ya ce yayi. Allah ya saka muku da alheri.
Amin Shehu.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ya faranta.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
In mun tashi sai mu tashi wajen kiwo da za a fita.
Na'am.
Da abin da ya faru a can kuma ka ji annabi a can.
Na'am. Na'am. Gaske.
Alayhi salatu wassalam.
Allah ƙara lafiya. Mun gode.
Me wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina. La jikan yaya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. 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 Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Allah ƙara lafiya. Allah maimaita Madina.
آمين.
Allah ya ji kan yaya.
آمين.
Labbaika wasu adaika.
آمين.
Jagora na masoya manzon Allah.
عليه الصلاة والسلام.
Jagora na masoya manzon Allah.
آمين.
Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya raɗa a ja da kai an ja da ikon Allah. La ilaha illallah. Mun ji mun gani.